Sunana Awalu Umar Isa, wanda aka fi sani da Sajan. So yana zaune ne a Isa Local Government.
To kamar menene yake faruwa a yankin naku?
To alal haƙiƙa wallahi yankin nan namu abubuwa sun taɓarɓare. Tunda yanzu halin da ake ciki yanzu gashi dai damana ta kama, amma daga sani da zaran Allah ya sa mutum ya shiga Isa dai, to duk kilomita guda hita da Isa mutum yana cikin tashin hankali. Duk wani zagaye gonakin da annan zagaye ga garin nan, kilomita guda ka bar Isa baka da fama a banga damar fita. Da kana cikin gona za su zo wallahi su ɗauki ka ko kuma su halbe ka. Shi a halin da ake ciki. Shekaran jiya sun ɗauka mana mutane, jiya ma sun ɗauke kai, babu ranar da zaran mutum ya hita gona to an ɗauke shi. Shi a halin tashin hankalin da muke fama da shi cikin wannan yanki namu.
To tun yaushe kuka fara samun wannan matsalar?
Ai wannan matsala tamu yanzu in kin diba ana cikin kusan shekara 12. Cikin shekara 12 tun lokacin da abubuwan nan sun kai yawa Zamfara, abubuwan ba a yi maganin su ba, su ne sun kai ta tahowa har sun kai sun ka mamaye mu. Tunda in kin diba yanzu ke ga Isa Local Government tana maƙotaka ne da Shinkafi gehen Zamfara. Sannan nan kuma tana maƙotaka ne ga ta da Sabon Birni. Kuma in kin diba da can gabas gare mu boda ce ta Nijar, wanda akwai yanki wani ɓangare na Katsina wanda ya riga ya shigo. To dun kin diba duk gabaki ɗaya yankin ga waɗanga jihohin ga namu guda uku wanda bala'in ya riga ya cicira. Kala abubuwan suna kaɗan sun kai inda baka yi tunani ba. Su magana ƙauyuka ba a ma magana su. Tunda ƙauyuka in kin diba hannun 'yan ta'adda suke, suke hukunci, suke idan mutum ya yi laihi su za su tuwa su zartar mai da hukunci yanda kisan an ɗauki mutum an kai shi kotu.
To me kuke yi ya ku ya ku don ganin kun tallafi jami'an tsaro an kawo ƙarshen wannan matsalar?
To abubuwa waɗannan sai dai addu'o'i ɗaya muka yi. Gwargwadon hali dai jami'an tsaron da ake tura muna can suna bakin iya ƙoƙarinsu. To abu ne wanda ya cutura ya kai. To da ake isko yanayi ne wanda abubuwan kala abu yana kaɗa yana ƙarami ya taho ya yi yawa har ya kai irin yadda baki zata ba. To da ake isko ɓarayin nan in sun ga tashi hitowa, kina iya isko su da mashin 50. Sannan duk mashin guda za ki isko kusan mutum uku uku a sama gare shi. Wanda duk garin da wallahi sun ka tunkara waɗannan ɓarayin nan, to sai dai wani tsari na Ubangiji, sai abin da Allah ya yi. Yanzu ga halin da muke ciki, in kin diba kwanon masara wanga babban kwano na masara 1,200 mallam. Sannan yanzu gashi ma wani ko shikka bai ba saboda an hana shi zuwa gona. To ai ke ga tashin hankalin ya yawa.
Wane ƙoƙari jami'an tsaro da shugabannin siyasa ke yi?
To ta gaskiya ɓangaren jami'an tsaro na ce miki suna bakin iya ƙoƙarinsu. Tunda akwai wurin da wallahi in ɓarayin nan sun ka riga sun ka shigo ko jami'an tsaron nan ba su iya tahiya. Don da ke isko makaman da agga ɓarayin nan waɗanda suke yawo da su, jami'an tsaron nan ba su da su ga hannu. To ke gani ba ta yin da sannan da ƙarshe mutum kowa tun da rai guda ne. Kowa rayuwa ga tashi in ta riga ta suɓulce mai ta riga ta abanga. Da ƙarshe 'yan uwanka ma da iyalinka za su shiga cikin tasko. Da ƙarshe benefit ɗin da ma za a ɗauka a kai ma iyalin jami'an tsaron nan da ke isko sai a hankali. So sannan su gehen 'yan siyasa illa da ke isko ƙoƙarin da ɗai da ke isko akwai waɗanda gwargwadon hali suna iya yin bakin iya nasu ƙoƙari in terms of su dinga taimaka ma da jami'an tsaron nan da harkar fueling da wasu 'yan abubuwa na kuɗaɗe, da kuma idan Allah ya ibtila'in ya hwaɗa ma ɗaya daga cikin mutanenmu suna iya ɗaukan mutane su kai su asibiti da kuma wani abinci wanda za su ba iyalinsu.
Yanzu me kuke so a yi akan wannan matsalar?
To yanzu dai kamun fatanmu shine don Allah muna son hukuma da ta jiha da ta tarayya su dibi girman Allah, su wa Allah su taho don Allah su haɗa kai a to a yaƙi mutanen ga. Domin cin nasarar wannan aiki ya zamanto a haɗo a taro ta Katsina, a taro ta Zamfara, Sokoto a tara domin a samu a ga cewa an yi maganin. Amma muddin a ce wai wani ɓangare a taso a yaƙo su, duk lokacin da aka yaƙo su da wani wuri, to da ki isko gehe wani yanki suka koma su laɓe. Sadda an haƙari da wannan ɓangare kuma sai su tashi su koma wani ɓangare. To shine fatan mu dan Allah Jami'ai na gwamnatin jiha da na tarayya, duk wani wanda yake yana iya taɓa aka abin a zo a gani, yana iya ba da gudunmawa ta gehen wannan sha'anin da ya haddabi talaka. Lokacin da sabuwar gwamnati mai shigowa wajen kamfe ta yi muna alƙawali na insha Allahu duk lokacin da Allah ya sa ta samu dama ta samu shugabanci, to harkar tsaro yana ɗaya cikin ajandodinta waɗanda za ta fara. To don Allah muna mata tunani ta dibi girman Allah, ta dibi kukanmu da yankinmu, don Allah ta kawo mana ɗauki, ana cikin tashin hankali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.